A zahirin gaskiya, iya abin da na sani tsakanin Cucu da Nafi'u matsananciyar soyayya ce. Dan ba a taɓa raba su, duk abin da take yi ko duk abin da yake yi, tufo za ka gan su tare. Kuma ni a sanin da na yi wa halinta, halinta mai kyau ne, zuciyarta mai kyau ce. Kawai in aka ce ƙaddara, Allah Ubangiji ka raba mu da mummunar ƙaddara. Amma ko da wasa idan aka ce min yau Cucu za ta ɗauki wuƙa ta kashe Nafi'u, zan ɗaga hannu in yi rantsuwa in ce ƙarya ne. Ku duba wannan hoton, idan za ku duba hannun Cucu na dama, da sunanta da sunan Nafi'u ne a hannunta na dama. Amma duka wannan abin da yake faruwa laifin wane ne? Laifin wannan lusar mijin nata ne da fuska kamar an sumar da akuya. Kuma abin da ya fara haɗa su faɗa da ita da Nafi'un, shi Nafi'un ne ya ce ya samu matar aure, aure zai yi. Ita kuma ta ce da ya yi aure gara ta kashe kanta. A garin ta zo ta kashe kanta ya hana ta kashe kanta, ƙaddara ta riga fata zuwa ta kashe shi. Duka duka wannan abin mai faruwa ta riga ta faru, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ji kan Nafi'u, Allah ya gafarta masa. Amma ina ƙara jan hankali ga matan aure, gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah ga masu aikata irin wannan munanan abubuwan. Saboda rana dubu ta ɓarawo ce, rana ɗaya ta mai kaya. Wannan wace irin mummunar ƙaddara ce? Ga ki yaranki uku, ga iyayenki, ga wannan lusarin mijin naki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Komai da kuka sani na rayuwa, wannan bawan Allah wato Nafi'u kenan, shi yake yi mata, daidai da shagon da take da shi a Zurot shi ya buɗe mata. Dan akwai wata bakar mota da take hawa, ita ma shi ne ya saya mata ita. Kwanan nan suka dawo daga umara, shi ya biya musu suka tafi. To ni bana gane kan wannan lusarin namijin, ko mahaukaci ne a'a, ko kuma ne dai ba ganewa nake ba. Allah shi ya bar wa kansa sani, amma kansa kamar shi ma da ɗan taɓuwa kaɗan kaɗan. Dan idan babu taɓuwa a kansa, ta yaya za a yi a ce ka bar matarka ta sunna da wani? Haba, wallahi duk wannan abin da ya faru bana ganin laifin kowa illa laifin wannan lusar mijin ɗan iska kawai da fuska kamar an sumar da akuya, sha sha sha.
Za mu kawo muku tattaunawa da abokin marigayi Nafi'u Hafizu Gorondo, wanda wata mata ta kashe shi a cikin satin da muke ban kwana da shi, inda wasu mutanen ke cewa matar auren da ta kashe shi budurwarsa ce. Amma a tattaunawa da muka yi da abokin nasa, ya musanta wannan zargin, inda ya ce hasali ma kamar 'yar uwa take a wurinsa. Ku dai ku biyo mu da sannu domin jin yadda ta kaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ka gafarta ma Alhaji Nafi'u Hafiz Kakaki. Yanzu dai mutane sun mai da social media kamar abin neman followers da liking. Har akan mamaci ana neman followers da liking. Nafi'u dai mutumin kirki ne, mutum nagari ne, kuma baya da hayaniya, ba azalimi ba ne, baya cutar da mutane a iya mu'amalansa da na sani. Kuma menene dai yanzu Allah ya mar rasuwa, Allah ya ji kansa. Amma masu rubutu suna ɓata masa suna, wanda su ma duka hasashe suke yi, wannan kuma sai an je kiyama Allah shine zai wannan hukunci. Sanin kowa ne in mamaci ya rasu akan ɓoye aikinsa na banza a fito da na kirki a ta yaɗawa. Amma sai ga shi rasuwan wannan bawan Allah ya zo mana da ƙalubale, wasu mutane suna mar ƙage. Ni ina ga kamar da akwai nema tsakanin Alhaji Nafi'u da wannan yarinya da ta yi ajalinsa, da asirinsu ya tono, tunda ba shekara ɗaya ba, shekara biyu ba, shekara uku ba. Kuma sanin kowa ne duk in aka ce akwai nema tsakanin namiji da mace, ko budurwa ce, shekara ɗaya ma yayi yawa za a iya ganowa wane kana neman wace. Amma mai gidanta bai taɓa zargin su ba, bai taɓa kama su ba, dan kawai business ya haɗu tsakanin su da su kuma sun shaƙu. Ba mu ce shaƙuwan a addinin musulunci halal ba ne, a'a, amma abin da ya fitar da ita a business ɗin shi ya haɗa su a business ɗin. Kuma rashin lafiya ya yi, dalilin da ya sa ya dawo gidansu kenan. Ya yi an mashi tiyata, ya ɗan yi jinya hakan nan, Sai suka ce to ya dawo gidansu da zama saboda ya dan samu kulawa, kuma hakan aka yi, ya dawo ya zauna a gidan kafin ya samu sauƙi. To a kafin ya samu sauƙi ne shine wannan abun ya faru har ya kai ga shine ajalinsa. Amma jama'a masu yaɗa jita-jita da kuma masu hasashe, hasashen ma na zina, kuma na zinan ma mamaci, to Allah Ubangiji ba zai bar ku ba. In kun yi haka saboda ku wanke ta ne ku bakanta shi, Allah yana gani, Allah kuma zai masa sakayya da mu ga mu ƴan uwansa, har ku da kuke ganin kuna yi saboda neman followers, Allah zai tsayar da mu ranar gobe kiyama. Allah za mu manta, Allah ba zai manta ba. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Amma Nafi'u fam, Nafi'u mutumin kirki ne, Nafi'u yana da biyayya, yana da ladabi ma mutane da ma ba su kai shi ba. Ko kai waye, Nafi'u zai baka mutuncinka, za ku yi mu'amala da shi. Ba a taɓa samunsa da wani matsala ba, sai dai rasu ne za a zo a fito da wata matsala daban saboda a kare ta ko a rage mata raɗaɗi da za ta samu daga kotu. Amma wannan abun dai muna ce Allah Ubangiji ya saka mana, Allah ya ji kansa.
Jama'a, abu biyu na yi discovering a page ɗina, sorry, a previous video da na yi kan magana wannan baiwa Allah Hafsat kenan, Allah sarki mai sunan mahana. Na discovering abu guda biyu, comment guda biyu da aka fi yawan yi a cikin, zan yi magana a kansu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mamaki ta yadda in abu ya faru da mace, mace ta aikata abu, sai ka ga mata sun zo comment section, madadin su bar wannan abun su fito su faɗa gaskiya, sai ka ji ana wani rufa-rufa, ana wani ce miki malama ke ne ki yi addu'a, babu wanda ya fi ƙarfin kaddara. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce mana idan ka ji wata musifa ta faru, to ka fara neman tsari akan kanka. To na nemi tsari saboda ban sani ba, kila cikin ku akwai masu bakin iyaye sun zo comment section suna ta samun haka kuke ai. Sannan kuma abu na uku shine a musulunci rukunin imani dole ka yarda da kaddara, wa man qadara Allahu haqqun qadari, kaddara mai kyau ko mara kyau mun san da wannan. Saboda haka ita fa wannan kaddara kuka ji a musulunci, kaddara kala biyu ce. Akwai wanda dan adam ne yake kinkimowa yake ɗaurawa kansa, akwai kuma wanda kaddara ce daga Ubangiji. Kuma wannan bayan da za a yi jarabta ce. Dama idan kai musulmi ne, Allah dole ya jarabce ka ta hanyoyi daban-daban, wannan daban. Sannan wannan da kuke yi, kuke ɗaukar wuƙa kuke kashe mazajen ku, ita kaddarar taku ko kuma a ce gangancin naku, me yasa baya faɗuwa akan ƴaƴan da kuka haifa na cikin ku ko kuma iyayen ku? Sai kuke sai mazaje, sai kike faɗuwa akan namiji, sai ki zo ki ɗauki wuƙa ki kashe mutum, ki zo ki kama ce mana wai ai kaddara ce, kina da ciwon hauka. Uban me yasa ciwon haukan baya tasiri akan ku? 19 abubuwan nan shekaran nan mata ne suka kashe mazajen su, suna da yawa, su ma an ji wasu kuma da yake ita wannan aidan ta zama popular ne a media, shi yasa aka sani sosai. Amma ko wanda suka yi wanda suna ƙauyuka ko kuma wani waje, abin bai yi popular ba, mutane ba su ji ba, ballantana a yi magana a kai. Amma sai mace ta tsamun baki wai wani kadara ce, ke ma ba ki wace take ba. To mu ba abin da zai same mu a kaddaran mu, saboda mu ba za mu cin amana ba, ba za mu ci amanar mazajen mu ba. Allah Ubangiji ya tsare mu da cin amanar mazajen mu. Sannan kuma za mu yi aure ne akan cewa eh fa shi aure sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ba abin wasa ba. Wajen da ganin mu wani girgidi, mun san abin da muke. Sannan na uku, za mu yi auren ƙauna ne, ba wai auren je kana yi ko kuma auren kuɗi ba, saboda shi kuke yawanci yasa kuke ta fitowa, sannan kuma kuke ta abubuwa, kuke ta kashe mutum. Kawai mace ta ɗauki wuƙa ta kashe ka, eh an je police station ta kama cewa ina ma ina da ciwon hauka ne, ko gida can ba a san gida ce. Na biyu comment, a ajiye wannan zancen. Na biyu comment na biyu da na yi observing mutane, why always Kano, why Kano? Mutane da yawa sun yi comment akan wannan abin. Bari na gaya muku ji maza, ba magana wai why always Kano ba, ni magana in generally, saboda ban san ɗauke step ɗaya ku zo ku kama mun shakakakakaka da ni sa kira kira ka mu. In za ka yi aure yanzu, bacin gwajin jini da ake yi, ku dinga wajen gwajin ƙwaƙwalwa maza. Kakka auren mace fa sai ka gwada kwakwalwarta, saboda ni ban san me ke damun matan mu na yanzu ba. Shaye-shaye maka koma yi, imanin ne babu, ko kuma dai ciwon haukan ne da gaske akwai masu shi. Dan Allah idan za ka aure mace, bacin test ɗin jini, ku dinga test ɗin ƙwaƙwalwa. It's for your own good, it's for your own safety. Ka dinga gwajin ƙwaƙwalwa. Ka je ka ɗauko mahaukaciya, sai ta zo ta kashe ka, ta raba ka da iyayenka da masoyanka, a zo a kama cewa wai tana da ciwon hauka.
Abin da yake faruwa kenan, duk wanda aka kai a police station, kotu, ciwon hauka ke damun shi. Masu ciwon haukan sun yi yawa ina ga. Saboda haka idan za ku yi aure maza, ku dinga binciken wannan abin. Sannan ku kuma mata, matan aure, ku ji tsoron Allah. Wannan abin da ya faru ya zama ishara ga duk wani magidanci ko kuma wata mai matan aure mai irin wannan halin. Ba ita kaɗai bace ba Hafsa mai irin wannan halin, akwai su sun fi tiriliyan. Kawai dai nasa ne bai fito ba, nata ne ya fito. Kana tare da mace tana mu'amala da wani, sannan kuma akwai sakacin maza. Kai ka san wance ka aura tun ka aure ta, ka san ta wataƙila mai rawan kai ne, a mai biye biye ne, ka auro ta ka ajiye ƙatti a gida, wai su masu wannan, masu wannan. Kana can ofis, namiji na cikin ɗakin matarka ko kuma yana falon matanka. Me access ɗin namiji da falon matanka wanda shi ba muharramin ta ba, ba ɗan uwanta na jini ba, ɗan uwanka ba? Mata yanzu in dai ba mu samu abin da muke buƙata wajen mazajen mu, za mu fita mu je mu nema a wani waje. Haka suka koma. Masu tsoron Allah ne kawai a cikin zuciyarsu, wanda suka san cewa duk fa abin da nake Allah subhanahu wata'ala yana kallo, su ne kawai masu imani. Kuma a cikin mata wannan ba su fi 20% ba, 80% duk yan iska ne. Na faɗa a zo a sa ma baki na gas. Saboda haka ku daina zuwa kuna kashe mazajen ku, kuna zuwa kuna gaya mana maganan banza a comment section, wai kaddara ce, ai bata fi kan kowa ba, yadda ta faɗo akan kike da kike faɗa. Yawwa, saboda ni ba za ki zo ki kawo min mummunan addu'a ta kila kina da bakin iyaye ba, lafiya ta kalau.